To nan dai ina wani ɓangare ne na kasuwar Singa da ke tsakiyar birnin Kano, inda wani ibtila'i ya faru. Kamar yadda bayanai suka ce, da kusan misalin ƙarfe 4 na yammaci wuta ta tashi a wannan kasuwa. A bayana, kamar yadda kuke gani, wutar ce take ci, ta ƙone wani sashi na kasuwa. Duk da dai an samu tallafi daga jami'an kashe gobara na kamfanoni da dama daga nan jihar Kano, amma yanayin wutar ta fi ƙarfinsu a ce sun kammala da ita a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ya nuna cewa akwai ƙarancin jami'an kashe gobara a jihar Kano. Idan har irin wannan wuta za ta tashi ta wuce kusan tsawon awanni 6 tana ci, amma ba a kawo ƙarshen ta ba, wannan ya nuna cewa akwai ƙarancin jami'an kashe gobara. Ya kamata hukumomin kasuwanni da hukumomin gwamnati su tashi tsaye don ganin cewa sun shawo irin wannan matsala. Da ɓangaren kasuwanni kuma, abin da ya kawo tsaiko, yawanci mutane sun bayyana mana cewar rashin gurare na shigowar motoci shine ya haddasa cewa wutar ta kai wannan tsaiko, har yanzu ba a samu an kashe ta ba. Ga ma abin da wasu daga cikin waɗanda suka shaidar da wannan lamari suka shaida mana.
Yawwa, da farko dai wutan nan ta kama ta wannan gidan ne, wannan ginin na farko da ake gani. Sola ce ta kama. Ta kai minti 30 tana ci, 'yan kwana-kwana suka zo saman gadon nan. Sannan suka sauka suka je suka zagayo ta Kano Guest. Sun zo ba hanya, waje ya cunkushe. Kafin su zo wuta ta ci abin da ta ci a gidan gilas nan kenan da kuke gani. Gashi nan ya ƙone yadda ka san takardar tsire.
Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsare. Kamar da yadda ake gani, wannan wuta ce da ta fara ci tun wajen ƙarfe 4 saura a nan gidan gilashi. Haka ake ta fama, ana ta aiki da 'yan kasuwa. To, abin da ake tunani dai shine wutar ta yi ƙarfi da kuma kayan da ake misali amfani da su a kasuwa, wasu kaya ne da suke buƙatar wuta, da kuma ƙarancin kayan aiki. Kamar yadda kowa zai gani, duk motocin da suke aiki a nan na kamfani ne, private motoci ne. Duk kamfanonin Fas Agro, Asia Group, Biba da wasu abubuwa, duk su ne partners na 'yan kasuwa, motocinsu ne suke aiki. Amma dai motocin gwamnatin ba su da yawa da abubuwa, don haka ayyukan sun yi yawa, ga kuma hanyoyi sun cunkushe. Su kansu motocin in suka fita, kafin su iya ebo ruwa su dawo, abubuwa ya cin ba za su iya dawowa a kan lokaci.
Muna dai fatan cewar Allah zai kawo ƙarshen wannan ibtila'i na gobara a wannan lokaci da take ta tsaman tsaka da ci a halin yanzu.